Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na MDTV Hausa, gidan talabijin da muke kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Sai dai a irin shafin da muke faɗa ne na masana'antar Kannywood, wato shafin sada zumunta na ɗaya daga cikin jarumawa ko masu shiryawa ko kuma masu ba da umarni, a inda muka ji raɗe-raɗi, domin muna iya cewa raɗe-raɗi ne don babu tabbaci, sai dai dukkan abin da yake faruwa za mu zaƙulo muku labari kai tsaye, a inda muka samu labarin cewar hukumar tace fina-finai da masana'antar Kannywood, wato Ismail Afakallahu na Abba, inda yake ɗaukar sumame a wannan safiya ta Talata Laraba da muke ciki, inda ake bi ake kama al'umma ga dukkan wanda bai nemi umarni, wato izinin ci gaba da ɗaukar shirin fim a jihar Kano ba, ko kuma ya sabunta rijistarsa. To hakan ce ta sa muka samu labari ɗaya daga cikin wato masu ba da umarni, wato mai tashe kuma sannan wanda ake lakabi da Sheikh Isa Alolo, inda muka samu labarin shi ma Ismail Afakallahu na Abba ya sa an kai masa samame, har inda ma muka samu labarin cewar an kwashe wato kayan aikin nasa da aiki aiki a gurin. Kuma hakika yanzu aikin ma da ake fim ɗin da ake haskawa, wato mai suna Abu Adu, wanda yake lakabi da series, sai dai mun na samu labarin cewar yanzu haka an tsaya da yin aikin. To koma dai me ake ciki, mu ma za mu bibiya dai mu san me ake ciki, kuma za mu kawo muku labarin kai tsaye da zarar mun ji abin da yake faruwa. Ku ci gaba da mana subscribing kuna danna ƙararrawa. Daga masana'antar Kannywood ne za mu rinka zakulo muku labaruka daban-daban. MDTV Hausa ta ku ci.